Smart contracts scripts ne ko jerin umarni da ake ba kwamfuta wanda ake kiransu da code. To, ta yaya code yake aiki? Misali, a nan an faɗa wa kwamfuta duk inda x take matsayinta shine 20, wato 20. Layi na gaba yana faɗa wa kwamfuta ta duba ko matsayin x ya haura 10. Layi na gaba yana faɗa wa kwamfuta idan har x ta haura 10, to a ninka darajar ta sau biyu. Layi na gaba ya ce idan har ba ta haura 10 ba, to a raba matsayinta gida biyu. Layi na gaba ya ce kwamfuta ta ba da sabon matsayin x. Matsayinta na farko 20 ne, kamar yadda muka gani a farkon code ɗin. Don haka ba ta fitar da 40 saboda 20 ta wuce 10. Kar ka damu idan baka gane wannan ba, kawai ka ɗauka umarni ko code yana faɗa wa kwamfuta abin da za ta yi ne. To, smart contract umarni ne da ake ajiye shi a cikin blockchain. A jikinsa za a rubuta duk dokoki da tsarika da za su faru idan wasu sharuɗa sun cika. Misali, kamar na ce, idan subscribers ko followers ɗina suka kai 1,000, zan raba muku miliyan 1. Kaga kowa zai samu 1,000 kenan. To amma idan na faɗa haka, ta yaya za ku san garanti cewa zan ba da kuɗin ba tare da an shigo da shari'a ko doka ba, tunda ai ni ba ku san ni ba? To, a nan smart contract take aiki. Za a shigar da sharaɗin da ake buƙata ya cika, da account numbers ɗinku da kuɗin da za a saka a cikin smart contract ɗin. Za a saka umarni ko code wanda sharaɗin yana cika ba ta tura wa kowa kuɗinsa, ko ina nan ko ba na nan, ko na yadda ko ban yadda ba, kuma ba zan iya canja ba ko na fasa. To, da zarar wannan sharaɗi ya cika, kwamfuta ba ta sani, kuma nan take ba ta tura kowa kuɗinsa. Sannan kuma kowa zai iya duba cikin smart contract ɗin ya ga abin da aka saka a ciki. Smart contract ba kamar contract ɗin shari'a ba ne, ko mu ce legal contract. Hasali ma an yi shi ne saboda kar ka buƙaci kiran lauya ko alƙali ko hukuma, tunda da zarar kun yarda da abin da ke ciki, da kansa zai aiwatar da komai, wato code ɗin da kanshi zai executing. To, bara mu duba Ethereum. Ethereum network ne ko platform na blockchain da yake ba da damar ƙaddamar da smart contract da manhaja cikin tsaro. Ana yawan rikita shi da Ether, wanda shine kuɗi ko coins da ake amfani da shi domin amfani da platform ɗin Ethereum. To, DApps kuma fa? Wannan manhaja ne ko application kamar dai wanda muke amfani da shi a waya ko kwamfuta. Amma su akan blockchain suke, ba akan central server ba. Zai iya zama ko game ko na kasuwanci, zai iya zama komai ma. Mu ɗauki misalin application ɗin karɓar bashi. Za a saka application ɗin smart contracts wanda zai aiwatar da komai da kansa, ko kuma ya hukunta mutum idan bai biya bashi ba akan time ɗin da ya kamata ya biya, ba tare da sai an kira hukuma ko an je kotu ba. Kaɗan daga misalin smart contract da dApps su ne PancakeSwap da ake juya kuɗi, Axie Infinity game da ake yi a samu kuɗi, Uniswap shi ma da ake canjin kuɗi, da kuma OpenSea wanda ake kasuwar NFT. Idan aka riga aka kaddamar da smart contract akan blockchain, ba a iya canja shi, kuma ba a iya gyara shi, sannan kuma ba a iya goge shi. Kamar da yadda muka san blockchain yana aiki. To, tambayar shi ne, ta yaya users suke samun yarda akan sharɗan da aka rubuta akan smart contract? Ku biyo ni ku ji labarin DAO a bidiyo na gaba.